Wato a cikin maganar shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, da Abdurrahman Tchiani zai fara discours ɗin shi wa civil na Tillabéri, sai ya ce musu yanzu na san kuna so in yi magana ne, kamar su daman suna so su yi, suna son a zo wajen kuwa, suna so shugaban ƙasa ya zo wajen. Sai Abdurrahman Tchiani da déjà ya riga ya sani soja ne fa, ya ce musu na san yanzu kuna so in yi magana akan ta'addancin da yake faruwa a cikin Tillabéri. Kuma da Abdurrahman Tchiani ya yi wannan magana sai ce wai a'a, Nijar ce duka, duka Nijar. Wato kamar ya kawo abu wanda ba za a ce kamar Tillabéri wai an yi wani abu Tillabéri a ce a'a Tillabéri kawai ne sai a'a, abun da ya taɓa hanci idanu ruwa suke. Kun ga shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, kamar magana ce Abdurrahman Tchiani wanda yake wanda mai hankali da tunani shi ne kawai zai iya tsayawa. Saboda Abdurrahman Tchiani kana iya ka ɗauko maganar nan ta duniya duka ka aje ta guda, in yayi guda ya jefa, idan ka fashe gudan nan za ka samu duk wani bayani ciki. In kana da tunanin da lissafi magana guda, in kana da magana 100 cikin bakinka, Abdurrahman Tchiani in yayyo guda, to gudan nan za ta yi da ɗarin nan. In ka tsaya ka yi gudan nan da ya faɗi za ta yi da maka ɗarin nan da cikin. Wato ya ce kuma hannu biyu su ka wanke shi, kaga za ka wanke hannunka, amma kuma idan ka ce hannu guda zai ka wanke ba zan yi. Yanzu di ba ka gani wannan ba zai taɓo nan ba, ba zai taɓo. Kenan sojoji ya kamata a ce civil ku kama mu sojoji sannan a wanke hannu wannan su da kyau. Abdurrahman Tchiani ce wai dattin nan da ke tsayawa kai mai wankewa da hannu guda, dattin nan ba zai tsaya. Sojoji kenan, sojoji suna wankewa da hannu guda. Kenan ku gane da cewa soji ko ya wanke akwai sarwar datti. In dai 'yan ƙasa, in dai wanka hannu bai kama ba wanka ba, in 'yan ƙasa ba su kama ma sojoji ba, to babu yadda za a yi a wanke hannu mai kyau. Yanzu ka gani wannan maganar da Abdurrahman Tchiani ya yi kuma abin da sai très important, ya yi magana sosai wadda take ita ce magana. Wallahi Abdurrahman Tchiani idan yana da score, Allah ya ƙara ba mu lafiya. A bidiyo na gaba kuma za mu je wajen discours ɗin da shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya yi wa sojojin ƙasar Nijar akan tun mulkin mallaka da an kai a baya da kuma zuwa yanzu, da irin kashe mutanen da an kai da kuma rarrabu kanun da ake ƙoƙarin a wallafa musamman ta réseaux sociaux, ta social media, domin a tara tarzoma ko kuma a kara rarrabu kanu cikin sojojin ƙasarmu na Nijar. Wannan a bidiyo na.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, ina neman a yi partagen bidiyon na, a yi like shi. Wannan bidiyon yana da maganganu da yawa a cikin shi masu muhimmanci. Na farko dai akwai sako na talakawa ɗauke cikin wannan bidiyon. Na biyu kuma muna yi ma maƙiya jaje, maƙiyan ƙasa jaje, don mun san yanzu cikin su ya ɗauki ruwa. Na uku ina son kuma masu yi min boka, masu aiko min saƙunan na nasu, akwai wurin da su ma nake so in ba su wata amsa a cikin wannan wurin. To insha Allahu alhamdulillah, sai dai mu ce in Allah Ubangiji ya yarda, muna tsammanin cewa duk wannan rashin tsaron da ke cikin Nijar, in Allah Ubangiji ya yarda, za a kawo ƙarshen shi a cikin ƙanƙanin lokaci. Saboda wannan ziyara da kuka gani shugaban ƙasa ya ɗauka ya je ya yi a Tillabéri, har ya yi kwana 2 can. Na farko masu ce ya bai iya hita da cikin Nijar, ya yi yawo cikin Nijar en surprise a ƙasa da ƙawa. Bayan haka ya yi ma région kin Tillabéri yanzu ya yi shiga biyu. Wasu in ba kuma ce kwanaki ya je wajen aikin jinariya, yanzu ya je ma kuma a mota ya je ya yi kwana 2 can, ya je Diffa. To sai mu ce alhamdulillah, mun san cewa, pardon, na ce Diffa ko Zinder, ya je région kin Zinder. To yanzu ina ganin cewa makiya su san cewa wai wannan magana tasu an wuce da saninta. Magana ta uku da nake so in yi magana a cikin wannan wurin, sako ne nake so in iza na talakawan Nijar a ƙauye jiha ta jiha kusan jiha uku, jihar Tawa, jihar Dosso, jihar Tillabéri. To alhamdulillah, sai in ce muku wannan saƙuna naku zan isashe su yau, kuma za ni son in ba ku wani ƙarin bayani daga ciki wanda ga sa ku ma yalla zuciya sun ku sanyi. Wannan saboda saƙunan nan naku, insha Allahu, ire-iren saƙunan naku suka sa shugaban ƙasa ya tashi shi da kai ne yana yawo cikin région région. In ya je sai ya zamana sun yi conseil de sécurité da mayya-mayyan shugabannin tsaro na wannan jiha, kamar yadda ko gani tun daga gwamnan jiha da duka wanda a shugaban wata runduna ta tsaro ta wannan jiha, sai an tara su an yi conseil de sécurité. To alhamdulillah, kamar yadda za ku ji wannan, a jihar Dosso ma muna tsammani in Allah ya yarda da jihar Tawa Shugaban ƙasa ƙawata za ta je cikin waɗannan jihohin a yi irin wannan taron. Wannan taron yana ba sojoji da ke cikin wannan jihar goyon baya, yana sa kun gani kamar yadda ya kusa awa 3 ko awa 2 da wani abu yana ma sojoji moral, yana ba su conseil, yana ƙara musu moral, su san menene akan menene akan ana faɗa su. Wannan abu ne mai muhimmanci. Idan muka dawo jihar Dosso, akwai ƙauyuka da yawa da suke da jihar Tawa da jihar Tillabéri. Inda da so in gaya muku, wannan faɗa tamu ta rage a cikin frontier ne. To wannan shi ga cewa sojojinmu suna ga cin nasara, saboda idan jihar faɗa ta komo bakin frontier na wata ƙasa na ga shigowa su yi muna, mun san cikin ƙasa yanzu waɗanda ke gare mu barayi ne gare mu a cikin ƙasar mu, amma masu hito wannan daga cikin region region din, na ce cikin region, daga frontier kenan, su hito da wata ƙasa su zo su yi mana attack su koma. Wannan shi ga cewa insha Allah nasara tana ga samuwa, saboda yanzu abin da muke kira ga shugabannin nan mu, gwamnatin mai albarka, a ce sun yi deploying sojoji quantité a kowane frontier, a wajejen da muke da frontier da Najeriya, da frontier da Mali, da frontier da Burkina, da dukkan frontier kenan muke ganin aka yi mana wannan barazanar. Wasu yana cikin gida barayi muke da su. Waɗannan suwa idan ba a samu aka ci wannan kan wannan matsalar ba, to noma zuwa gaba za su hana noma. To ba mu wannan addu'a, saboda kun gani talaka shi ne adadi a ce an ba tsaro samfursa, saboda talaka shi ga noma, shi ga kiyo. To yanzu wajen jihar gar nake ce muku, surtout na wajen jihar Dosso, wajejen diya inda muke da iyakar Najeriya, da yawan su bisashe suna ma bisashen sai so walakanci saboda matsalar tsaro. To kun gani in ta kai ga noma wannan babu, mu babu addu'a haka nan, muna sa ran cewa insha Allah gwamnati a cikin kankanin lokaci za su ɗauka babban mataki akan wayannan wajejen da muke da frontier kenan. Idan aka samu aka yi mana deploying sojoji a wuraren daban-daban na frontier, to insha Allah za a ciwo kan wannan matsalar ta tsaro na bakin frontier kenan. Muna nema kuma Allah Ubangiji ya sa gwamnati ya ji wannan sako, ku yi partage ya je ga gwamnati na ko ina da ko ina a ji region duk inda muke da iyaka da Najeriya da inda muke da iyakoki da duka inda ke waɗannan ƴan ta'adda ga shigo muna, muna so a ce gwamnati ta kawo mana sauƙin wannan abin a cikin kankanin lokaci. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullah. Makiya sun ji kumiya. Suka ce Baba Cani ba ya fita daga fadan shugaban ƙasa don yana tsoron ya fita daga fadan shugaban ƙasa wani ya saki Bazoum. Sai muka ga Baba Cani yana fitan shi har yana zarganiya a cikin Niamey, yana diba halin 'yan ƙasa. Suka ce to ai Baba Cani ba ya iya fita daga Niamey tunda ba a san shi a cikin ƙasa. Sai muka ga Baba Cani ya sabka Zinder, har ma ya ziyarci Murya da Girmuni, ƙauyukan Zinder ne wa'innan. Suka ce Baba Cani ba ya iya zuwa nesa, sai muka ga Baba Cani ya hita hama kai tsaye, gashi nan muka gani lokacin satin nan da ya tafi Burkina Faso da Mali, kuma ya koma wanshi gida lamun lahiya. Suka ce Tillabéri ta hi ƙarhin a tahi tunda Baba Cani yana tsoron zuwa, ai akwai ta'addanci. Sai ga Baba Cani yana ziyara ta kwana 2 a Tillabéri, wai ba ya tayi ba, shaf shaf ya dawo. Ziyara ta kwana 2, tun jiya yake Tillabéri, yau yana Tera, kuma yana bin ƙauyuka a bisa hanyoyi a region kin Tillabéri. Baba Cani ya ziyarci Zone de Défense numéro 1, inda sojawa suke tsaro na Tillabéri, ya yi musu dogon discours, dogon bayani, ya yi musu godiya ta 'yan ƙasa kuma ya jinjina musu. Baba Cani a Tillabéri ya zamna, aka yi da shi Conseil de sécurité wanda ake yin shi da gwamnan jiha da duka mahukumta masu tsaro kenan, sojawa na wajejen nan, da a diba halin tafiya. Makiya su faɗi abin da suka ga dama, amma insha Allah Nijar kinan tamu, tare da Baba Cani zan mu warware, zan mu ci gaba. Ba mu ce komi ba ya gyaru, ba mu ce komi ba lafiya lau ne a Nijar, amma muna bisa hanya, kuma babu abin da ya fi kyau a tafiya ta gyara kama a ce kana bisa hanya ta kirki kenan, kawai kai ne zaka kama ka gyara tafiyanka. Mu kama ma wayannan hukuman, mu ci gaba da jinjina musu idan sun yi abun kirki. Idan mun ga wani abu da yana da bukatan a gyara, mu hito mu maganta dan a gyara. Nijar insha Allah sai Baba Cani yau, sai Baba Cani gobe, sai Baba Cani har kullum. Kuma muna mishi addu'a da shi da hukuman shi, Allah ya sa Nijar ta warware, ta ci gaba, adalci ya zo, tsaro ya zo, gyara ya zo, bunƙasa arziki ya zo a hannun su Baba Cani insha Allah. Allah ya sa mu dace.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala nabiyillah, wa ba'da. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, barkanku da yau, barkanku da wannan lokaci. Wato abubuwan da suka faru sun riga sun faru. Shugaban ƙasa ya je Tillabéri Dama kullum muna gaya mutane shugaban ƙasa yana jin kukan mutane kuma ya damu da halin da muke a ciki. Bayan Tilaberi kuma sai ga visit ɗin shi ta yau. Kun ga bambancin ikon soji da ikon farar hula. A tsaye ake tsayawa wajen kular duk abun da za a yi a yi shi. Wannan abun yana da buƙatar ƙwarai da gaske tallafi mu daga wajenmu. Mu ne muka fahimci abubuwan da ake ciki, mu muka san abin da ƙasarmu take ciki. Ya kamata tun da Allah ya ba mu shugabanni waɗanda ke jin tausayin mu, mu ci gaba da yi musu addu'a, kuma mu ci gaba da addu'a Allah subhanahu wata'ala ya ba su nasara akan duka abin da suka fuskanta. Idan ba ku manta ba, zan ɗan tunatar da tun da aka fara waɗannan abubuwan, kullum abubuwa bayyana suke yi waɗanda suke sawa muke fahimtar me yasa mai jan kunne baya son mu ci gaba. Ya san ko da yaushe mu zamanto mu ne ma'adani, shi shine mai zauwa ya yi amfani da abin da a cikin ma'adani. Wannan arzikin da Allah ya ba mu na uranium, na zinariya da na man fetur, waɗannan abubuwa dole in muna son mu ci su mu more su, babu wata hanya sai mun zamanto uwa ɗaya uba ɗaya tsakanin mu duka. Allah ya kama muna, Allah ka kama mu ƙasan mu.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani abone, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.